Ina matuƙar son in ga tunanin mutanen Najeriya ya canza. Like idon da suke kallon mutane masu naƙasa da shi, ina son su ɗan canza. Kar ka zama idan kawai ba ka gani ana kallon ka ka zama liability ma society, ko kuma kawai ka zama kawai sai dai a baka ba abin da za ka iya yi, ka zama kamar baka da amfani. Yarantana za a iya kwatanta shi da yarantan kowane yaro. Tunda ina iya ba duk wasan guje-gujen da ake yi nima ina ciki, har da su hawan trees da komai da komai da yara suke yi. In dai akwai abin da har ban iya ba to ban koya ba ne. Tunda dai da izinin Allah na yi saukan Kur'ani kuma ina da haddan wasu daga cikin wani ɓangare na Kur'ani. Kowa an san shi ana kiran shi da sunan shi, amma kai saboda kana da wani matsala sai a ce sai da sunan matsalar nan naka da shi za a kira ka. A wancan blind girl ɗin, wancan blind girl ɗin, irin wannan abun. A Najeriya kawai idan ana yi kaman ana mantawa da cewa akwai wannan category ɗin mutane ɗin a cikin ƙasan. So dole ne gwamnati sai ta shigo cikin al'amarin. Akwai wata rana da ina zuwa borehole. Akwai rijiya a hanyar borehole ɗin. Amma wannan rijiyan tana buɗe koyaushe. Na zo ina tafiya borehole, hanya ne da na saba bi kullum kullum. Amma ban san ya aka yi ba ranar Allah dai ya yi ikon shi sai na faɗa cikin rijiya. Na samu ciwo, na ji ciwo a kaina don ina da stitches ma har guda biyu a kaina. So da na koma Samarun kuma aka ce mun in koma still, cewan su sun san da wannan abin da yake faɗan, amma still aka bani admission.
Out. Paint 3D people. All apps checked. Power Publisher. S. Settings. Sky.
Da in har ni na samu na iya yin karatu har tun daga primary har na kai har na yi jami'a har na je na yi law aka yi calling ina to bar, zai iya canza tunanin wasu mutane da suke yi akan nakasassu. Ɗaya daga cikin burin da nake son in cimma shine in ga cewa mutane masu naƙasa sun samu karatu mai inganci tun daga matakin primary har zuwa jami'a. Sannan kuma idan sun fito ya zamana cewan sun samu aiki bisa cancanta, ba wai kawai don ana tunanin ya kamata a taimake su ba ne aka ba su aiki.